Hatsabibin kishi babi na biyu. Tsohon Najadu da ‘'yarsa Sha'awa da kuma Fallatiya Fallatiya wato karuwa. Fallatiya karuwa take cewa, kai tsohon gwangwani, sallame ni na tafi ko na tara maka jama'a a wajen, dan ni da kake ji da gani ba wani tsoron kowa nake ji ba. In za ka bani kuɗina, ka bani kuɗina, idan ba haka ba ko ni ko kai a wannan wajen. Ya yi dariyar ƙeta tsohon Najadu, sannan ya buge ido ya kanne ido, sannan ya ce, ki kalli ido na shi kaɗai ya ishe ki, amma kin ga alamar tsoro ko razani a tare da ni? Ki je ki ɗauki sifika ki gaya wa kowa abin da nake yi a garin nan, ba na tsoron kowa ni nan da ke ji da gani. Falatiya karuwa nan da nan ta ci kwalarsa. Suna cikin hayaniya ne sai ga Sha'awa ‘'yarsa. Cikin rawar jiki Sha'awa take cewa, Baba lafiya? Tsohon Najadu ya ce, jiki da jini, ke ma kin sani yau na taro mara haƙuri, idan zan ɗan samu wani abu a gurinki ba ta kawai ta ware. Falatiya ta girgiza kai sannan ta buga ƙafa ta ce, ni za ka kalla ka ce wai a ɗan bani wani abu na ware? Ka kalle ni ka ce a ɗan bani wani abu? Ka san ni ba ƙaramar 'yar kwalta ba ce ba, wallahi sai ka bani ₦50,000. Shi da 'yarsa suka wangale baki sannan suka haɗa baki suke cewa 50,000. Falatiya take cewa, ƙwarai kuwa 50,000 za a bani, dan na san kai talaka ne baka da ƙarfi, shi yasa na ce maka ₦50,000 za ka ba, don haka ko kana so ko baka so sai ka bani 50,000. Tsohon Najadu ya ce, yo me nayi na 50,000? Sha'awa ta kalli Fallatiya sannan ta kalli tsohon Najadu take cewa, ke kuwa me aka yanka a jikinki na 50,000? A tunanina dukkanki baki kai ₦50,000 ba. Fallatiya take cewa, kai ka sani, ni dai na baku minti 5 kacal, ko yanzu kusan ko ni wace ce. A daidai lokacin ne Fallatiya ta zaro waya da niyyar yin kira. Tsohon Najadu Sha'awa nan da nan suka tsorata suka fara bata haƙuri. Fallatiya ta zaro kuɗi a cikin jakarta ta watsa musu sannan ta ce, ga wannan kwa rage wahala tunda tsohon naki talaka ne kuma yana son shanawa. Sha'awa ta kalli tsohon Najadu sannan ta ce, haba baba, ina kai ina hurɗa da irin waɗannan yaran marasa haƙuri. Mun yi mun yi da kai ka yi aure amma ka ƙi. Yanzu da a ce da ban zo gurin nan ba, na tabbata rugurguza mana kai za ta yi. Tsohon Najadu ya buɗi baki ya ce, ke dai fate-fate ake juyawa ba magana ba, yarinyar nan kwantar min da kai kawai ta yi, shar kawai kuma take ƙoƙari ta ƙulla da ni, kuma wannan da yake ji da gani gaba ɗayanta ba wani mutunci ne da ita ba. Sha'awa ta ce, Allah ya kawo ta gari. Tsohon Najadu ya zaro ido sannan ya ce, ‘'yar nan ta gari fa kika ce, ashe zan mutu ban yi aure ba. A yadda nake a garin nan a tunanina babu wani wanda zai iya ɗaukan ‘'yarsa ya bani a matsayin matar da zan aura. Jamila da Alhaji Yakubu a falo. Jamila ta sha gaban Alhaji Yakubu sannan ta ce, ina za ka je? Alhaji Yakubu ya ce, inda na fi wayo. Jamila ta ce, ka manta yau rana ta ce? Alhaji Yakubu ya ƙara da cewa, da yau ranar ki ce sai aka ce na zauna a gabanki kamar uwata? Jamila ta ƙara da cewa, ni ba mamanka bace ba, amma ni matarka ce ta sunna. Alhaji Yakubu ya ce, ke me yasa kike da neman masifa, goya kike so na yi? Jamila ta ƙara da cewa, neman masifa kuma abban Shahida? Alhaji Yakubu ya ce, abban Shahida kuma? Wai ke me yasa kamar lusara kike? Daman sunana abban Shahida ita ce kaɗai na haifa. Jamila ta ƙara da cewa, lusara kuma sunan da ya dace ka kira ni kenan akan na yi maka alkunya da sunan ‘'yarka ta cikinka. Alhaji Yakub ya ce, a gaskiya tura ta kai ni bango, ni yanzu zaman da nake da ke gani nake kamar bakar kaddara ce, idan na shiga ɗakin ki ji nake kamar garwashin wuta. Sai ta fashe da kuka sannan ta kalle shi take cewa, na gode. Mero da saurayinta ya kawo mata nama tana ci tana sambatu. Mero take cewa, ha ha ha, ko kaifa yanzu da a ce duk zuwanka kana kawo min nama, yaya za mu yi mu dinga faɗa da kai? Ke dai kawai kwaɗayayyar nama ce, in dai nama ne karki damu, za ki dinga ci a ko da yaushe, na san za mu sha soyayya ko? Mero take cewa, yo wa ya ƙi nama? A nan duniyar aini ko da ba na son ka, in dai za ka dinga kawo min nama dole in so ka.
Jibo ya yi dariya sannan ya ce, "Aike matsalar ki ba kya son yin kwalliya sosai, gashi kina da kyau amma har yanzu akwai duhun kai." Mero ta yi turɓune fuska sannan ta ce, Mero ta turɓune fuska sannan ta ce, "Yo ai kai ne ka kawo riga da wando kamar wata ƙwararriyar karuwa har da glass." Jibo ya murmushi sannan ya ce, "To ai wankan kwalabo ne, ke fa irin ku ba su da yawa a duniya, ga hanci da kendiri." Mero ta fari da ido sannan ta ce, "Shegen kai, idan kana so ka cuci mutum ba abin da ba za ka iya faɗa ba domin ka cimma manufarka." Jibo ya ce, "Ai ke ce babu sauƙi baby." Mero sannan ta yi dariya sannan ta ce, "Baby sai ka ce wata 'yar tsana, to wannan ai cin fuska ne wallahi." Ahmad da Jamila da kuma Sha'awa har da Shahida suna zaune kowa wajen shi daban. Sai Sha'awa take yi wa Jamila habaici tana cewa, "Ni har mamakin mutane nake yi marasa zuciya." Jamila take cewa, "Umma Yasmin, bai kamata mu tsaya muna yi wa kanmu habaici ba a matsayinmu na matan mutum ɗaya. Ya kamata mu zauna lafiya domin ƙaruwar arzikinsa." Sha'awa cikin tsawa take cewa, "Ƙarya kike baƙar munafuka, ai ni ba ni da kishiya a gidan nan sai wata baƙar karya mai haushi, jaka mara zuciya." Shaida nan da nan ta tashi a fusace sannan ta ce, "Ai jaka tana nan tana haushi muna kallanta, ke kenan, domin kuwa uwata ba jaka bace, tura ta kai bango, domin kuwa ba zamanki take a gidan nan ba, kin yi saki ɗan zaki ya girma." Nan da nan sai Jamila ta miƙe a fusace ta dallawa Shahida mari har sai da ta faɗi ƙasa. Sannan Jamila ta ce, "Shahida, wace irin tarbiyya kika koyo bayan wacce na shayar da ke? Ashe ban nuna miki darajar manya ba? Ko kina nufin ban isa ba ne?" Shahida cikin kuka sannan ta ce, "Kin nuna min darajar manya, amma waɗanda suka san darajar ɗan adam, masu mutunci da tausayi da jin ƙan na ƙasa da su, ba azzalumai ba Umma." Sha'awa ta ce, "Au, zalunci kuwa yanzu kuka fara ganin sa a gidan nan, domin kuwa gida ya zama nawa sai yadda na yi da kowa a gidan nan, kuma abincin gidan nan ma na haramta muku shi a gidan nan daga yau." Suna cikin maganar sai ga Ahmad ya shigo, ƙanin Sha'awa kenan. Ahmad: "Ke Jamila, ki shiga taitayinki, duk da ban san abin da ya haɗa ku ba, amma na san anti Sha'awa ita ce da gaskiya." Jamila sannan ta dubi Ahmad ta ce, "Yaya za ka yi shaidar zur?" Ahmad ya ce, "Au, shaidar zur ne? Bayan kin san anti Sha'awa yaya ta ce, na san abin da za ta aikata sannan na san abin da ba za ta aikata ba." Sha'awa ta ce, "Ato, amfanin mutum ya tashi da gaskiya kenan, kuma mu zuba ni da ki da ‘yarki duk sai na ga bayan ku wallahi tallahi." Jamila da Gwaggo da Sha'awa da kuma Ahmad. Babar Jamila ta zo gidan, wato Gwaggo kenan, can ɓangaren kuwa Ahmad ne da kuma Sha'awa. Gwaggo: "Duk ya duk rintsi Allah yana tare da mai gaskiya, wata rana sai labari." Jamila ta buɗi baki sannan ta ce, "Umma, ina cikin wani hali, ko karen gidan nan ma wani lokacin ya fi ni ‘yanci, domin ana siyo masa kifi, amma Umma rabon da Alhaji ya zo inda nake na fi wata 6." Gwaggo ta ce, "To ina mai baki bishara, wallahi in kuka yi haƙuri komai zai wuce." A gefe guda kuma Ahmad da kuma Sha'awa suna yi suna ta kallon su Gwaggo da kuma Jamila suna tattaunawa. Ahmad sannan ya buɗi baki ya ce, Ahmad yana kallon Gwaggo da kuma Jamila suna tattaunawa, sannan ya samu Sha'awa yake ce mata, "Ai na gaya miki uwarta ce take haddasa duk rigima, yanzu ki san da me ta zo, me kuma take ƙoƙarin ƙullawa a cikin gidan nan naki. Shawara ɗaya, idan za ki shiga ban ɗaki ki watsa gishiri." Sha'awa ta buɗi baki cikin mamaki ta ce, "Au, dama gishiri yana maganin sammu?" Ahmad ya ce, "Sosai ma kuwa, duk sihirin mai sihiri idan an zuba gishiri a wajen, kar ka ji tsoron shiga wajen, ki shiga da ƙarfinki." Sha'awa ta buɗi baki ta ce, "Ai kuwa zan sayi buhun gishiri na ajiye." Ahmad ya buɗi baki ya ce, "Bari ne sauri na wuce, kada baba ya ƙosa dan yana bakin sinima yana karta." Sha'awa ta ce, "Ahmad, yau ka same ni babu kuɗi, dan Allah ka bashi haƙuri." Ahmad ya ce, "Baban zan gaya wannan kalmar, ai kin san ke ma ba zai taɓa haƙura ba." Hatsabibin Kishi, babi na biyu.